Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
ودعا لعلي أن يكفى الحر والقر، فكان يلبس في الشتاء ثياب الصيف وفي الصيف ثياب الشتاء، ولا يصيبه حر ولا برد.
Ta na ga zan ɗan koma sama kaɗan. Warwaye misul haza li garƙadata. Waje na ce li farƙadata, garƙadata aidan. An rawaito kwatankwacin wannan daga garƙadatu. Wanaddat lahu naqatun fada'a. Naƙa ita taguwa kamar ta bijire, sai ta zautu, ta yi dawa, ta ɓata. Fada'a, sai annabi alaihi ya addu'a. Faja'ahu biha isaru rihin, sai iska irin mai ƙarfin nan sai ta ɗauko ta, ta da ita, tarar da alaihi, sai ta da masa da shi, ta da masa da ita. To abin da yasa na dawo da wannan, wato an ce mafi yawan mutane suna tafiya akan damirin alaihi ɗin yarju ila garƙadata, amma ba haka ba ne. Da matsalar damiri kenan, wajen wa yake komawa? An ce taguwar ta annabi ce alaihi salam, shi garƙadata labarin kawai ya kawo. Da annabi sai addu'ar, sai Allah ya ɗauko ta da masa da ita kawai, taguwar tasa. Wani yaƙi ne da aka je aka yi cikin dare, aka neme ta aka rasa. To da ya addu'a sai iskar ta dawo da ita kawai, sai aka dire ta a gabansa alaihi salatu wassalam. Wannan alaihi addamir yarji'u ila nabi sallallahu alaihi wasallam, la ila garƙadata. Amin. To sai mu koma.
ودعا لعلي.
Yawa, Ali aliyin radiyallahu anhu ya yi wa sai na Ali radiyallahu anhu addu'a an yi kaffal harra wal qarra, a kare shi daga sharrin sanyi da zafi. Sanyi, alharra shine zafin, karra kuma shine sanyi, amma da Hausa to sai dai mu ce to ta fi tsauri. Sai dai mu ce sanyin, sharrin sanyi da zafi. Eh, Allah ya kare shi. Tun da ya masa wani addu'a shi kenan alaihi radiyallahu anhu. Fa kana yalbasu shita fi shita isyaba saifi. Ana mukumukun sanyi sai ya ɗebo tufafi na gashi masu kauri wanda sai a sanyi ake, wato da sanyi sai ɗebo kayan da ake sa zamanin zafi, sai ya ɗauko masu shara-shara kawai sai ya saka. Wafi saifi siyaba shita'i, idan kuma ana zafi sosai sai ɗauko kaya na gashi kamar kuntu sai ya saka, wanda gudunsa ake. Wala yusibuhu harrun wala bardun, sanyi da zafi ba sa damunsa tunda ya masa wannan addu'ar alayhi salam.
ودعا الله لفاطمة ابنته ألا يجيئها، قالت: فما جئت بعد.
Wada Allah li Fadimata ibnatihi radiyallahu anha, ya roƙi Allah Ga yarsa Fadima, Allah kare da a gare ta, Allah yuji aha, kada Allah ya bari ta ji yunwa. Qalat fama ju'tu ba'du, tun daga nan ban ƙara jin yunwa ba, sai dai ta ci abinci dan badangarci, amma ba dan yunwa ba. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
وسأله طفيل بن عمرو آية لقومه فقال: اللهم نور له، فسقط له نور بين عينيه، فقال: يا ربي، أخاف أن يقولوا مثلة، فتحول إلى طرف صوته، فكان يجوء في الليلة مظلمة، فسمي ذي النور.
Ad-Dawsi wa To haka wasu ala huɗu Tufail bin Amr Dausi radiyallahu anhu, Tufail dan Amr Dausi ya roƙe shi, shi ma an yaji an ayatan liqaumihi, ya bashi wata alama ga mutanensa. Shi ya zo ya musulunta, mutumin ƙasar Yaman ne. To da ya zo ya musulunta gurin Annabi alaihi ya ga hasken musulunci, ya ji daɗi, ya ce to zai je duk gaba ɗayan al'umma ya taho da su su musulunta. To abu sai zama haka ba. To sai ya roƙi Annabi alaihi salam ya ba shi ya sa masa wata aya wadda in ya je mutanensa zai ga cewa za su ga cewa akwai wannan ayar, cewa abin ba wasa ba ne. Sai Allah Annabi alaihi salam ce: Allahumma nawwir lahu, Allah ka haskaka masa. Fasada lahu nurun baina ainihi, sai wani haske a goshinsa tsakanin idanunsa da guda biyu sai fito tau haka. To da ya ga aka ko sai ya ce ina jin tsoron ka kuma su mai da abin ya zama wani abu canfi, ko su kyamace ni, su ɗauka wani rufa'i da nake yi. Fatahawwala ila ɗarfi saudihi, sai ya komo kan tsumangiyarsa, ka bakin tsumangiyar sai hasken ya koma. Fa kana yadi'u fil lailatul muslimati, a cikin dare mai tsananin duhu in ya ɗauko tsumangiyar kawai sai ta zama kamar cocila, sai haska masa ya tafi. Fasun me zannuri, sai aka ambace shi ma abocin haske. Shi Dufail ibn Amr Dausi shine wanda ya kawo Abu Huraira da tana cikin musulunci ai. Eh, shine shi yasa ka san wata rana da rana ana zanzaune, Annabi alaihi salam za shi unguwa, sai zo ya tadda Zaidu ibn Sabit radiyallahu anhu da Abu Huraira radiyallahu anhu da wani mutumin Madina radiyallahu anhu suna zaune. Sai ya dawo sai ce da su: ne muku lamuni yau, kowa ya tattare bukatarsa ya faɗa ta tabbata, kowa a cikin ku ya faɗi bukatarsa. Sai Zaid ibn Sabit radiyallahu anhu ya faɗi abubuwan duk da yake so, sai Annabi alaihi ce ta tabbata. Sai wancan mutumin Madina shi ma sai ya faɗa, sai alaihi salam ya ce ta tabbata. To Abu Huraira sai ya ce abinda zai da ɗan Sabit al-Ansari ya roƙa da abinda wannan mutumin Madina ya roƙa duk ina son Allah ka bani tare da ƙari, ni duk abinda na ji daga Annaba sai wanda riƙe kai ya bata. Sai ce shi kenan. Sai Zaid ibn Sabit radiyallahu anhu ce ya Rasulullahi, ni ma ina son wannan. Sai ce sabaka ka biha alfatar Dausi, shine alfatar Dausi da kabilar Dausi yake. Wannan saurayin na Dausu ya tsere maka, shikenan sai aka haƙura. Haka yi musu wannan. Kaga da Usaid ibn Hudayr da Bishru su ma ya musu haka da aka yi dare wajen sallah, kowanne ya ce zai tafi. Shi Bishiru unguwarsu tana can masjidu Bani Haram, kafu Bani Haram, kusa da wannan kogon na Bani Haram inda Annabi alaihi ya zauna lokacin Gazwatul Ahzab. To unguwarsu a nan take, daidai nan wajejen take. To an yi dare gurin kuma da nisa, ga duhu, ga wannan lokacin, ga kuraye, ga macizai a lokacin. Shi kuma Usaid ibn Hudayr radiyallahu anhu can in ka fito daga wajen hanyar Maka ko Jidda zaka shigo, zaka tadda wani guri yana nan ana ta kewayawa da ƙasar gurin baka da wa'yansu abin nan, zaka tadda gadina da shukoki koraye haka. Wurin yana da kyau dai, amma ƙasar gurin haka tana da baki An sassaka duwatsu haka ana ta kwana da motoci su shiga nan kafin a shiga garin Madina. To shi kuma daidai nan ne unguwarsu. Shi wani sun yi hannun riga sosai, hannun riga. Shikenan sai suka ce a dare annabi sai ɗauki sanda sai ya ba su, ya ce ku je. Da suka fito suna tafiya sai suna zuwa mararraba, wannan zai yi can, wannan ya can, sai kowane tasa sai ta kama haske. To shi yasa shi na wancan bishirun masallacin yana da sake kiransa Masjidun Nuri. Daidai sai aje sandar sai take haske, Masjidun Nur yana nan a cikin lungu in ka je wajen Kafu Bani Haram. Assalam.
Wada'a ala mudara fa'uhidu hatta
Fatuhu Quraish.
Fada'a lahu
Fasuqu. Hakanan da alimu ala Mudara ya yi addu'a a bisa Bani Mudar. Kasan Bani Mudar su ne Qurayshawa da sauransu wanda suke duk sun shiga cikin wannan Bani Mudara. Sai musu addu'a, shi sa da'a ala ba liba wancan da ali fulanin da ali fulanin da ali Fadima, a gani da ali aliyin. To wannan duk addu'a ce ta alheri da lami ake sawa, amma ka ce alaka an jeho musu wata musifa. Da ala Mudara, Mudara ya yi musu addu'a fa uku hidu, sai aka yi musu fari hatta sta'ada fadhu Quraishun, har sai da Quraisha suka zo suka dinga bashi haƙuri suna rarrashin sa alaihi salam. To wanda ya tashi addu'a cewa i Allahumma ja'alha alaihim sinina ka sinini Yusufa, kawai haka yace alaihi salatu wassalam, Allahumma ja'alha alaihim sinina ka sinini Yusufa, dora musu yunwa, dora musu yunwa irin ta zamanin Annabi Yusuf. Sai bala'i ya fada. Abu Sufyan da kansa shi ce jan rigima, amma sai da ya je har gida ya ce kai ɗan dangi ne kuma kana da zumunci, mun haɗa ka da girman zumunci, ka cece mu ka janye addu'a nan taka, in ka batta kabila sai ta ƙare gaba ɗaya. Da kansa yana cikin kafircinsa, amma sai da ya tabbatar da ce taimake mu, shine ya ce a zumunci za ka yi wa, sai addu'a ya ce Allah ka janye ka ba su ruwa, shine ya fada alahum fasuku, sai da sai ruwa ya dawo shi kenan. Amin amin. Amma ja'alha alayhim sinina ka sinina Yusufa.
Hina mazzaka kitabahu an yumazzika Allahu mulkahu falam tabqa lahu baqiyatun wala baqiyat li Farisa riyasatan fi aqdar dunya.
To wada ala Kisra, yawa Kisra na Farisa ya masa addu'a amma mummuna, ya masa addu'a shine Shahin Sha, haka suke kinsa Shahin Sha, wai Malikul Muluk. Hina mazzaka kitabahu, yayin da ya tsatsaga wato wasiƙar Annabi alaihi salam. Shi na Rum Kaisar da aka kai takarda sai girmama ta, aka yi mata akwati na alfarma aka saka ta. Shi kuwa Kisra na Farisa saboda ba ma guje ne, babu hankali tare da shi, ana zuwa sai ce ba dan ɗan aike ba shi da laifi ba da sai in kashe shi. Sai ce aka takardar aka sai tsatsarga ta kacancana ta. Ana zuwa aka ga Annabi alaihi salam sai ce mazzaqallahu mulkahu, Allah ya kekketa kacancana mulkinsa. Yana masa wannan addu'ar kuwa sai kacaf yan jinin sarauta suka zo suka kashe shi, suka kashe Kisra. Da suka kashe Kisra, su kuma za su hau sarautar. Wanda za su hau sarautar kowanne yana son zai hau, sai suka shirya wa junansu, kowa ya zuba maɗas a cikin abincin ɗan uwansa. Kowanne bai san wannan ya sa ba, kowanne ya ci gaba ɗaya, sai suka yi mutuwar kasko. Sai ba mu yanda zai hau sarautar, sai mace aka samu ita kaɗai ta hau, shi ya babu. To tana hawa sai aka ce da Annabi alaihi ai a gidan sarauta babu wanda zai sake hawa, Allah ya yanke su gaba ɗaya sai mace. Sai ce lan yufliha qaumun wallu amrahum imra'atan. Shi ma sake faɗar wannan makala, ba al'ummar da za su rabbauta muddar sun shugabantar da mace. Kuma ila yawmil qiyamati wannan magana haka take.
Falam yabqa lahu baqiyatun, ba wani abu da ya saura. Baqiyar li Farisa riyasatan fi aqdarid duniya. Sannan shugabanci na wa'annan Banu Sasana da aka ke Sasaniyawa, mulki bai sake zama ta su a sassan duniya. An gama da su.
ودعا على سبي قضى عليه الصلاة أن يقطع الله أثره
Uida. Subhanallah. Wada'a ala sabiyin, yewa wani ƙaramin yaro addu'a, kada alaihi salata, yana sallah sai yaro zai yanke masa sallah. An ya kada Allahu asarahu, Allah ya yanke bayansa. Fa uqida, daga nan sai ya gurgunce, sai ya zaune kawai, bai sake tashi ba. Haka i kaga tsautsayi haka ake gudu. Shi yasa da yawa wani lokacin yara in suna fitina a gurin waɗansu mutanen, to a dinga hana su. Wani in sun masa sai bala'i ya same su. Ko da zai shiru ya bana yaro suna ta fituntunu, akwai mutanen da in suna gurin kakkuwa yaran su musu, ka bar su a hankali ba ka sai su gamu da musifa akan wannan. Haka idan yaro ya zo yana wasa akwai musafin Alkur'ani, kar ku bar shi ya taka wannan. In ya taka zai gamu da musifa. Don akwai abin da yake abokinmu an taso da shi yana ƙarami sai taka Alkur'ani, har take nan ya faɗi, har hazar yau ba shi da ƙoshin lafiya tun daga ranar. Allah ne da kwanansa a gaba ma ya rayu. To haka ake tsoron irin wannan. An sassamu abubuwa iri-iri da yawa. Akwai malamin Malam Lamina Umar, Allah ji kansa, a nan jami'a ke gaya mana an yi tafiya da Alhaji Ubaringin da Shehu Gibrima sasan Allah, suka sauka a Jidda, aka shiga mota za a tafi garin Maka. To shi shehun yana da wani ɗan ciwo haka irin na alfarma ɗin nan da ake samu mutumin kirki na da wani abu a jikinsa, kowa yau addu'a ya warke sai warke, amma shi ban da shi. Sai yaro ɗayan Laraba ya zo ya dinga irin fitina ba a musu faɗa. Sai Alhaji Ubaringin ya ce to yau fa ga mu ga ɗangwalolo, yaron nan in ya taɓa bawan Allah nan Allah ba zai raga masa ba. A'a, ana haka kuwa yaro yana zuwa da iga wannan ɗan alamar ƙurji a ƙafa sai ku danke gurin. Sai ce Allah kana gani? Shi kenan. Ya ce daga nan sai asibiti, yaron a sume aka ɗauke shi nan take. Haka suka tace musu, haka wanda muke jin tsoro ke an gaya musu ba za su ji ba, amma ga yaron shi kenan ya faɗi, sai fi da shi aka tafi da shi asibiti. Shi yasa kan hana yara idan mutane na kirki suna zaune a guri ka abai su fiye fitina, wani in sun taɓa shi sai abu ya taɓa su. To sai masa addu'a alaihi salam irin wannan. Kaga abu wannan shi ma ya taɓa Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu. Ka san yana sallah shi ma wani kare ya zo zai wuce ta gabansa sai a gan shi kif ko shura bai yi ba. Sai ji a ga Annabi alaihi salamu aka ce ga abin da Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu ya yi. Annabi alaihi salam ce a kirawo shi, a kira shi, ya aka yi haka? Sai ce ina sallah karen ya zo ya tsallaka ni ko ban so ya tsallaka min sallah ba, sai na kiran sunan Allah Alhayyul Qayyum. Sai Annabi alaihi salam ya ce a wannan lokacin da kai kiran suna da ka kudura duniya kaf wanda yake cikin tola sai ya mutu a lokacin. Ba wannan karan ba, da a zuci ka kudure duniya kake so ta mutu ba wanda zai shura. Subhanallah. Sallama. Amin. Amin. To irin hakan ake samu. Ana samu a cikin al'ummar da yawa. Har a zamaninmu nan wanda muka san su ma. Wanda suka auka bata masa ce zauna, wanda ya gaya haka wala haka in mutu bai ƙara tashi ba. Ce Allah ka zaunar da shi, shikenan. Bai sake motsi ba, sai dai a ɗaga shi ko ban ɗaki a zaunar da shi, amma ya ɗaga da kansa har in mutu bai sake ba. Kalma ɗaya kawai ga sai Allah zaunar da shi. Allah ya kiyaye mu.
وقال لرجل رآه يأكل بشماله: كل بيمينك فقال لا أستطيع. فقال لا أستطعت. فلم يرفعها إلى
Ila fihi ba. Wa qala lirajulin ra'ahu ya'kulu bi shimalihi, ya gaya wani mutum da ya ga mutumin yana cin abinci da hannun hagu, sai Annabi alaihi salam ya ce kul bi yaminika, ci da hannun dama. Fa qala, sai ci da Annabi alaihi salam astadi, ba zan iya ba. Fa qala lastada'ata, Allah ya ce kada Allah ya saka iya. Falam yarfa'aha ila fi, daga ran nan bai sake daga hannunsa wato ya kai bakinsa ba, shikenan ya gama iya abin da ya gaya masa kenan. To ita wannan musifa yanzu ta shigo mutanen mu yanzu, wai suna cewa cin abinci da hannun dama gidadanci ne, wai sai su ci abincinsu da hannun hagu, wai wayayyu ne. In kai wa mutum magana sai ya ce maka wai ai hagu din ma Allah ne ya yi ta, Allah ne ya ta, amma tunda Annabi alaihi salam ya zo da shari'a haka za a bi shi. Nake gaya wa kowa, duk wanda ka gaya wa ka ce ci da dama ya ce hagun ma Allah ne ya yi ta, ka ce ha alkiyama kana son Allah ya baka takardarka a hagu? In kana so maka addu'a yanzu gobe kiyama a baka a hagu din. In tsaga ce sai ka gaya masa wannan, in dai da dama da hagu ɗaya suke, to a gobe kiyama ma ya karɓa takardarsa a hagu ya ga me zai faru. Irin wannan tsagar an daɗe ana yin ta. To sai hau ya faɗa masa, sai masa wannan addu'a, shikenan hannun ya kambale.
وقال لعتبة بن أبي لهب اللهم سلط عليه كلبا
min kilabika. Haka Annabi alaihi ya gaya wa Utubatu dan Abi Lahab, Utubatu dan Abi Lahab. Su mutanen Makka idan za su yi tafiya kasuwanci, to sukan tura wani ije ya kare wa Annabi alaihi salam tanadi zagi na fitar arziki. Wannan zagin shine zai zama magajinsu kafin su dawo, wai kar Annabi alaihi ya huta, zagin ya dige masa makaki. Sai a je a yi masa tas, sai ya shiru alaihi tafi. Rannan Utubatu dan Abi Lahab da ya je ya gama zagin kaf yanda yake so, kawai sai Annabi alaihi salam ce Allahumma sallit alaihi kalban min kilabika, na roƙe ka ka sallada masa kare daga cikin kannukanka. Yana zuwa gida ya ga Abu Lahab ya ce na je na faɗa, amma yau ya faɗa min wata kalma da bai taɓa yi ba. Sai ce ai ka mutu, na tabbatar ba za ka kai ba. Tun da ya faɗi wannan ya kansa malam, ana fita, ana fita suka tafi. Da suka je gurin zango wani guri suka sauka, sai wani mutum ya zo ya ce halawa nan baƙi ne, ce nan gurin kan wato zakoki a nan gurin kamar kannuka a cikin gari. Sai Abu Lahab ya tuna waccan, sai ce a tashi, a tashi. Aka tashi aka je da za a sake sauka a wani gurin, ya ce a tattara kayan ayarin a dinga tara su, a tara su, sai an yi dala da su can. Ya ce to ɗansa Utubatu shine zai can ƙarshen ya dinga kwana kafin a sauka. Shikenan da aka je aka wani aka tara, sai da ya hau da shi can ya ɗora, kawai sai ga wani zaki tsalle ɗai tak ya kamo wuyansa ya sauko ya kacancana shi tafiyarsa. Fakalahul asadu, ya can saman ya hau ya kamo shi. Dama ya gaya masa ba ka da gida ba tun da ya faɗa maka wannan. Amma ya ɗan yi dabaru irin nasa wai dan ko zai tsira, ina zakin ne kama shi kashe shi.
وقال لامرأة أكلك الأسد
Fa akalaha. Haka ya ga wata mace ce Allah ya sallada maki zaki ya cinye ki, sai ko zakin ya cinye ta.
وحديثه مشهور من رواية عبد الله بن مسعود رضي الله عنه في دعائه على قريش حين وضعوا الصلاة
Sala
على رقبته وهو ساجد مع الفرس والدم والسماهم وقال فلقد رأيتهم قتلوا يوم بدر.
raqabatihi. Yawa hadisuhul mashhur min riwayat Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, hadisi ne shahararre daga riwayar Abdullahi dan Mas'ud fi du'aihi ala Quraishin, addu'a da yawa Quraishawa hina wada'u sala ala raqabatihi, lokacin da ka sa masa mahaifa a wuyansa, wa huwa sajidun, A lokacin da Annabi alaihi salam ke sajada ma alfarsi tare da tumbi waddami da jini suka ɗora masa, sai da Nana Fadima radiyallahu anha ta zo, ita ce ta ɗauke. Da aka yi su ma sai suka yi rashin sa'a, da baya magana, amma ranar da suka yi masa aka sammahu, sai ya kama sunansa Ibn Abi Mu'aidin da wane da wane da wane da wane, ila sai ce Allah kai musu kaza. Sai shi dan Mas'ud ya ce fala qad ra'aytuhum qutilu yawma Badrin. Duk wanda ya faɗa ɗin nan sai da aka ce shi ranar Badar, ban da ya dawo gida.
ودعا على الحكم بن أبي العاص وكان يختلج بوجهه ويغمز عند النبي صلى الله عليه وسلم أي لا.
Aila.
أي لا. فرآه قال كذلك كن، فلم يزل يختلج إلا أن مات.
To.
إلى أن مات.
Wada a alal Hakam bin Abil As. Abul Hakam ibn Abil As shi ma Annabi alaihi salam ya samu na addu'a. Ya kataliji bi wajhihi wa yagmizu inda Nabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma yana wato fari, yana kuma irin zumɗe daga Annabi alaihi salamu, ko yana ganin Annabi bai gan shi ba. In Annabi ya faɗi magana sai haka cewa ai ba gaskiya ba ne, irin zumbara baki na ba gaskiya ba ne. Fara'ahu, sai Annabi alaihi salam ya gan shi, faƙala kazalika kun, zama haka. Falan ya zali ya kataliju ila an mata, sai zama yana wannan zumɗan, yana zumbara bakin, yana nuni har ya mutu.
ودعا على محلم بن السامة.
Jassama.
ومات لسبع فلفظته الأرض.
Haka nan yi wa Muhallam bin Jassama addu'a, fa mata li sab'in, sai ya mutu yana da kwana, ya mutu kwana 7 da yin addu'ar. Falafazathu al-ardu, da aka sa shi a ƙasa aka binne, sai ta bindiga ta turo shi waje.
ثم وري فلفظته.
Farata, sai aka sake binne, sai ta sake harbo da shi dai so barkatai.
فألقوه بين سدين وردموا عليه بالحجارة أي سد جانب الوادي.
Sai suka kai shi gefen kwari kawai suka jefar da shi. Warajamu alaihi bil hijara, suka dinga jefa duwatsu, aka dinga jefa duwatsu kansa, shikenan.
وجحده رجل بيع الفرس وهي التي شهد فيها خزيمة النبي صلى الله عليه وسلم، فرد الفرس بعد النبي صلى الله عليه وسلم على رجل وقال: اللهم إن كان كاذبا فلا تبارك له فيها، فأصبحت شاسية برجلها.
Subhanallah. To.
أي رابعة. وهذا
Babu aksar min an yuhada bihi. To. Waje hada rajulun bai a farasin, wani mutum ya yi musun sayan doki, wailati shahida biha Huzaimatu lin nabi sallallahu alaihi wasallam. An ce faras ɗin ana nufin godiya. To an yi ciniki, sai ya musun cinikin shi mutumin. Ya ce da Annabi alaihi salam, da aka zo za a ba da kuɗi, sai ya ce da Annabi alaihi salamu shi ai ba ai ba, shi ba ai ba. So sai Huzaimatu al'ansari radiyallahu anhu, a lokacin ba kowa daga Annabi alaihi salamu sai shi. To da aka zo sai Huzaima radiyallahu anhu da ya ji an faɗa, sai shi balaraban ya ce in kana da shaida ya shaide ka, ni na yadda. Shikenan sai Huzaima ya miƙe ya ce ai an yi cinikin,
ni ne shaida.
Ni ne shaida. Shikenan balarabe ce shikenan. Shikenan da aka yi haka, daga baya Annabi sai ya ɗauki taguwar sai ya ce mayar masa, ya ce to gashi nan shikenan. Amma dai shi Huzaima ya ce an yi ciniki, Huzaima tal Ansari radiyallahu anhu. Sai aka yi magana ta wuce. To sai Annabi alaihi salam tambayi Huzaimatu, ya ce Huzaima, ya aka yi baka nan aka yi wannan abu ka zo ka ce eh an yi?
Sai ce ya Rasulullahi, kai da ake wahayi na yadda, ya za a yi ka faɗi abin da ga wannan mutum a taguwa ba haka ba? Ba ni da wani ja, na tabbatar an yi shi sa kawai na faɗa. Sai ce haka ne, ce to na mai da kai shaidar ka ta mutum biyu. Shi yasa ake kiransa Huzaimatu zu shahadatai ne. Duk abin da za a yi na mu'amala ko ganin wata ko ciniki ko ɗaurin aure ko me, in dai za a ba da shaida an Huzaima ya ba da shaida, shi kenan, ba a buƙatar ƙarin wani. Shine kuma wanda aka sami laqad ja'akum a gurinsa, ayoyi guda biyu na lokacin da ake rubuta Ƙur'ani da aka nema aka rasa, sai aka same ta a gurinsa a fata. Shaidu suka shaida gaban Zaid ibn Sabit al-Ansari radiyallahu anhu da yan kwamitinsa cewa a cikin wannan sura take, sai ya karɓa aka saka. To da aka yi Annabi alaihi ya masa da taguwarsa, sai ya gamu da matsala shi mutum. Sai Annabi alaihi salam ce Allahumma in kana kaziban fala tubarik lahu fiha, in makaryaci ne Allah ka kai masa albarka a ciki. Fa asbaha da shasiyatan birijliha, sai ta zama da kowace kawai ake kafa take, shikenan. In ta haka sai ta tsaya a kafe, a gaba ta ba wanda zai siya ba ta ƙara amfani, ba ta ƙara amfani ba. Subhanallah. Wa hadha babu aksaru min an yuhada bihi, wannan babun yana da yawan da ba za a yi kewaye da shi ba, na irin addu'o'in annabi su da yawa waɗansu addu'a na tsautsayi da ya faɗa musu, don kowane sai tsautsayi ya faɗa masa, to sai ya masa wannan addu'ar, sai zama darasi kuma ga na baya gaba. Irin wannan kowa sai ta hankali dai da bayin Allah. Saboda wani alfarmar ta Annabi alaihi mu'jiza ce, har yanzu Allah ya batta a cikin al'umma Annabi alaihi salamu. Duk wanda ka ga yayi ta to qabasatu ne mai mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam, wani barbashi ne dan mu'jizar Annabi alaihi salam. Saboda haka a dinga kiyaye hakokin mutane, ana kaucewa saboda gudun haɗari. Wani an masa yi addu'ar shi kenan an gama, ba za a sake ba. Yanzu akwai wani kwari nan in ka tafi Gezawa, in ka je daidai Ɗanja, wannan Riman Agalawa, in kai kwana hannun dama za ka haura titin jirgi. In ka je kwanar Barde sai kuma ka ɗau hanya zuwa Wangara ka tafi har zuwa Hadeja. To in ka je kafin ka je titin jirgin za ka ga wani kududdufi ana ɗiban ƙasa, amma a bushe ke ƙaraf. Da ruwa ne a cikinsa bandum har baki ke shakare. Shi ma ran nan yara suna wanka, wani malami su yasa ta mutu a ciki. Sai ce daga bana ba za ka sake aje ruwa ba gwargwadon abin da mutum zai sha. Ko kwana nawa aka yi ana ruwan kaje ba ka samu wani za ka ɗiba moɗa ɗaya ba. Tun daga ran da ya gaya masa haka, kowa yake so ko yanzu ka je za ka ga kududdufin mahaka ce. To irin wannan ake gudu, shi dai kirami ne, shi kenan aka yi masa ya tafi kenan. To Allah sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala tarfa mana albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sami katari, Allah ya sami katari, Allah ya sami katari. Wala kiyaye mu hau, kiyaye mu tsautsayi, kiyaye mu hau, kiyaye mu zamiya, kiyaye mu kuskure, kiyaye mu ganganci. Allah ya tsare mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Ko da yake wannan babun akwai abubuwa a cikinsa masu yawa, amma tun da magana ake ta Annabi alaihi salam, akwai mutane da masoya da ake da su duk sun rasu da yawa. Allah mun roƙe ka, wanda duk muka ɗarso shi a cikin ranmu da wanda ba mu ɗarsa ba, ba sai mu Allah albarka nan ta Annabi alaihi salamu, Allah ta bi mu ta bi zuri'an wanda duk muka sani masoyi ya rasu, Allah ka bi shi a kabarinsa da ita, kuma ka lulluɓe zuri'ar sama da ita ila mul qiyamati. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam. Da ake gani a goshi ko a fuska ko a wata riga ko a wani rawani, a'a, wani abu ne tsakanin bawa da Allah subhanahu wataala. Abin da ake buƙata dai kowane irin mutum kuka zo hudda da shi ka kiyaye kawai, saboda Allah ya ɓoye wanda yake so a cikin dukkan mutane, baka san wa yake so ba. Saboda haka ana son duk wanda zaka yi mu'amala da shi ka yi mu'amala da shi bisa girmamawa, kamar yadda ya ɓoye fushinsa a cikin saɓo. Kar mutum ya raina saɓon Allah ya ɗauka in yi kaza ƙanƙani ne, ya ɓoye fushinsa a ciki. Wataƙila wanda mutum ya raina ɗin Shi zai yi Ubangiji ila'ance shi gaba ɗaya, kore shi daga rahama. Haka kuma kar mutum ya raina da'a bin Allah, ya ɗauka wannan kamar sassauƙan ƙanƙanin abu ne. A'a, bai san a wanne Allah ya ɓoye yardarsa ba, sai ya yi bai ɗauke shi da muhimmanci ba, zai sami yardar Allah da ba zai ƙara tsiya ba. Shi yasa ba a raina kyakkyawan aiki, ba a kuma raina zunubi, haka ba a raina mutum saboda baka san waye ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wani bawan Allah, wani malami, wani sharhi akan hadisin ruba ash'asa a gabara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la abarrahu. Annabi alaihi ce za ga wanda ba shi da kama, in ya je gurin masu mulki ba shi da kwarjini, in ya shiga cikin mutane ba a ganin sa da kima. Ya ce amma yana da daraja, da zai rantsuwa ya ce Allah sai kaza, sai ya kuɓutar da shi, wani abin sai ya tabbata. So sai malamai ke cewa kai ta hankali da mutane saboda irin wannan baya addu'ar mummuna, amma ranar tsautsayi ya zo in yi rantsuwa to an gama da mutum kenan, ko me ku zai shi kenan. Amma Annabi alaihi salamu da ya tashi sai ya faɗi abin guda biyu wanda zai karmi karambani. Kaga da ya faɗi ash'asa a gabara, ka gan shi birgizaza, babu kyan kama tare da shi, ba komai. To kar ka ga duk me wannan ka ɗauka shi ne wancan. To sai kuma zakarar rajula ash'asa a gabara ya mudda yadayhi ila sama'i ya rabbi ya rabbi, wa mad'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa guziya bil harami fa anna yustajabu la. Ga komai wata siffar irin wannan, shi kun yi addu'a ba za a karɓa ba. Saboda haka in ka ga masu wannan baka san wannan ba ne ko wannan an yi haka ne dan kar mu musulmi mu shiga hurumin Allah. Duk wanda ka gani ka kiyaye shi, ka hakura kawai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Yadda mutum zai samu kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da Annabi alaihi salatu wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To yadda mutum zai samu kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da Annabi alaihi salam, hanya ɗaya ce rak, ɗaya ce rak. Kaga idan aka samu karaya ta gaba, idan aka je aka ɗora bai ɗoru ba, aka je asibiti suka yi hoto, me ake samu? Aka samu ƙashin ya goya, shikenan. Amma ya zama daidai to zai haɗe. To haka ake so, sai ka waye gari duniya ba ta da kima a gurinka. Muddar baka samu wannan ba, bayan da za ku samu alaƙa kyakkyawa da Annabi alaihi salam, kowaye kai. Tuna duniya ce da ta ilaiki anni ilaiki anni, kaga yadda ya rayu alaihi salam. To da haka wannan shi ake nufi, sai ka zama duniya ba ta da kima a gurinka. Amma ita ce tsaninka za ka samu lahira, ba ce watsar da ita za ka, amma kar ka yadda zuciyarka ta ɗauke ta da daraja, kar ka yi wani abu saboda ita. In ka yi za ta ba da kai, kuma Allah ba zai yadda da kai ba, don ba abin da Allah yake ki irinta. Da Allah ya sa duniyan nan gaba ɗaya, gabar da yamma, kudu da arewa, kaf ɗinta, da mulkin ciki da hada-hadar dukiya da duk wani abu da ake da shi na duniya, da Allah ya sa duk abin da yake cikinta ya yi kima daidai da fuka-fukin sauro, to da Allah ba zai ba kafiri makwarwa ruwa ɗaya ba har ya mutu. Tun da kaga yana wannan, to bata kai kima fuka-fukin sauro ba. Ba kuma haukacin da za a zo yanzu a cika masa buhunan sauro cikin fage ya siye shi fucika. Cikin sauro za a yi buhu-buhu a cika fagen nan da shi, a ce an sayar maka fucika, ka bayar ka karɓa, ba za ka yadda ba. To amma sai mutum ya yadda ya ba da ko la aljannarsa saboda wannan duniyar wadda ba ta da mukamin fuka-fukin sauro. To in mutum yana son wannan, to wallahi sai ya ƙi duniya. To a nan ne alaƙarsa da Annabi za ta zauna. Duk sahabban nan ruwan da alaihi wannan suka yi alaƙarsa ta zauna da Annabi alaihi salam, domin al'arwahu junudun mujannada, ma ta'arafa min ha'i talafa wa ma tanakara min ha'i talafa. In akwai wannan to ba za ka rayu kan son zuciya ba. Duk mai son zuciya baya tare da Annabi alaihi salam, sai wanda yake tsaye akan shari'a. Harshenka in za ka furta shi, sai ka furta shi daidai da yadda Allah yake so. In za ka saurara, sai sauraron ka ya zama haka. Haɗaratu naka, zuciyarka wanda za ta dinga kissima maka da matakan da za ka ɗauka a rayuwa, sai ya zama wanda Allah yake so ne. To wannan shi ake buƙata.
In mutum ya wannan shi kenan, ka kiyaye harshenka, ayyukanka, ka tsaye da su akan daidai, zuciyarka ta sami istiqama. To yanzu nan sai alaka ta yi kyau tsakanin mutum da Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Assalam.
Karmakallah, tambayar da zan yi a ba ta cikin maudu'i.
To.
Amma wata baiwa Allah ce take fama da cuta ta asma, kuma tana da hawan jini, sannan kuma tana da juna biyu, sannan juna biyun nata ya riga ya tsufa. Shine ta zo take tambaya cewa a mata tambaya a shari'a dangane da azuminta, yaya za ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Kuma ba ta buƙatar wata tambaya wannan. Shari'a, Ubangiji subhanahu ta'ala kalma ɗaya ya faɗa. Farko da ya fara hukuncin azumi, da kaga azumi da aka tashi a lokacin zaɓi aka ba musulmi, ka iya yi ka iya bari. Kana da lafiya za ka iya yin azumi, za ka iya barin azumin ka ciyar. Farkon hukunci kenan. To Ubangiji ya faɗi wannan, sai kuma ya ce man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Wanda ya zama a cikin ku ba shi da lafiya ko yana halin tafiya, to sai ya ƙididdige kwanukan da isha bayan sallah sai ya rama. To bayan Allah ya faɗi wa'annan hukunce-hukunce, sai kuma ya sake saukar da aya, sai ta ce shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan wa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Sai aka ce watan azumi an farlanta azumi a cikinsa, watan Ramadan, wanda duk ya halarce shi yana da rai to ya azumce shi. To waccan aya da ce man kana minkum muridin aw ala safarin, tunda wannan aya ta zo ta shafa duk abin da yake ba sai Allah sake maimaita ta. Man kana minkum muridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Wannan saukin da Allah yin ana halin tafiya ko ba a da lafiya ba a shafe shi ba, shi yana nan. Saboda tana da wannan abin, ba wanda ya tilasta mata sai ta yi azumi. Allah ya ɗauke mata azumi sai ta samu sauƙi. Ko ba na tsammanin za ta yi munana wa Allah zato cewa ba za ta sauka lafiya ba, ba kuma zai janye mata asma da ciwon suga ba. Amma in ta haƙura ta kwantar da hankali ta haihu, asma ta warke, ciwon sugan ya sauka, sai ta rama azuminta. Amma ba ce sai ta ciyar a yanzu ba, ba a kallafawa ba. Ba kwanaki kawai aka ce. In ta wayi gari ne ta kasa, ba ta samu maganin asma ɗin ba, ba ta samu maganin ciwon suga ba, ya zame mata jiki, to a lokacin kuma ciyarwa za ta yi. Ciyarwa kuwa kowane azumi ɗaya sa'i guda, mudun nabi 4, daidai da zakafu da kan mutum ɗaya, shi za ta dinga bayarwa. An za ta dinga ba da gero ko dawa ko masara ko acca ko iburo ko wake ko alkama ko shinkafa, duk wanda ta bayar shi kenan ya isa a kowane azumi. Shi abin da za ta yi kenan. Amma muna roƙa mata Allah subhanahu wataala, Allah sa ta samu sauƙi, Allah sa ta warke, kuma ta kyautata Allah zato ba ta munana masa ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam. Kuma Allah sauke ta lafiya, wala sa abin da yake cikin nata zama mubaraki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam. To sai magana akan kalmar da na faɗa akan yara, sai ya ce manya fa, saboda hadisin akan yaro izo ne an yawa Annabi alaihi salam haka, kuma Annabi alaihi masa wannan addu'ar. To abin da yasa, saboda bakon abu ne, mutane suna ganin kamar yaro ƙarami ne a bashi ta abin da ya ga dama, to yasa na ja hankali akan wannan. Amma manya saboda ana ganin suna da hankali za su dinga hattara. Duk da dai zamani ya zo yanzu an sa mutane sun raina kowa, ba wanda suke ganin sa da kima. Kowa in ya tashi faɗar magakin maganganunsa, kowa ya ga dama zai zuba masa shara. To shi yakan jawo abubuwa yanzu sukan taɓarɓare, sai mutum ya sama a wata harka sai ga ya rikito sai ta karye. To irin wayannan ɗin ne, ko ka ga mutum akan hanya yana da abin hawa, yana jin ya isa, yana samun kuɗi, sai ya tsaya akan hanya ya ƙi gafara. Mutane su taru a ta ƙoƙarin ya wuce, ya ƙi, saboda yana ganin wanda zai yi masa komai. To wani zuciyarsa tana ɗarsuwa, daga nan da ya gamu da musifa, shikenan komai nasa sai kare, zai ta lalace, zai ta wurda wurdansa, ba za su karɓe shi ba in ba zuciyar wancan ɗin ce ta huce abin ya fita ba. Haka ake samu.
Ko mutum ya zo ya duba wani guri ya kawo wani abu ya saka ya tsare wa mutane hanya saboda yana jin ya isa bayan da za a yi da shi. To shi ma wanda yakan haifarwa da mutane haka. Ko ya zo mu'amalarsa da mutane ya ɗauke su a raine, in an zo magana ya faɗi baƙaƙen maganganu ga duk wanda ya ga dama. To shi ma yanzu nan sai iya samun musifa wacce za ta same shi. Sai dai akwai wata babbar musifa da tafi kowace wadda mutumin yanzu baya kawo ta. Duk wanda ya keta wa alfarma, idan ya ga bai ciwon kai ba, bai atishawa ba, bai ga bai yi asara ta kuɗi ba, sai dinga cika baki ya ce na yi komai na zauna lafiya. To ya gama da masifa da ta wuce wannan. Yana yi wa wanda Allah yake so, in an so masa makarin da ifi kowanne, sai Allah ya bashi komai na duniya tafi, amma sai ya yanke alaƙa tsakaninsa da shi. In yi sallah ba zai karɓa ba, in yi azumi ba zai karɓa ba, in yi duk abin da zai karɓa ba, sai ran da zai mutu zai gani. To ne ta ce babbar musifa tafi kowace. To mutanen ba su san wannan ba. Duk wanda Allah yake so kai masa, wallahi sai ya maka wannan. To shine abin haɗari, ba za ka taɓa ganewa ba kuma sai lokacin da mala'ikan ɗaukar rai ya zo ya ga goshinsa, to a nan zai faɗaka kuma ba zai iya gyara abin da ya ɓaci ba. To ya fi komai sharri. Akwai wani daga cikin annabi alaihi salatu wassalamu, zamaninsa wani ya yi abin da ya ga dama, sai ya fito ya faɗi wannan, sai Allah ya wa annabin wahayi ya ce kar ka damu da shi, ai na yanke alaƙata da shi, shike ba abin da ya fi shari kamar sa, ba abin da zai na karɓa. To wannan shine ya fi ƙone, kuma mutanen yau ba sa fahimtar haka, sai su ɗauka ba su ga sun wani haɗari ya same su ba kamar ba komai. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.